Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon irin yadda saboda tsabagen kishi ya sa kishiya ta babbaka abokiyar zamanta da ruwan zafi kamar yadda kuke kallo, kuma kazalika tare da alwashin cewa sai ta ga bayanta, mana dai sai ta kashe ta tunda bata mutu ba. Ta ɗauki itace ta ci gaba da jibga mata kamar yadda za mu sako muku cikakken bidiyon ku ji daga bakin ita wadda aka lahanta. Kamar yadda kuke kallon bidiyon, kuke ganin jikinta an mata jina-jina da ruwan zafi tare da tarin bandejin da likitoci suka yi yunkurin ceto rayuwarta. Sai ku gyara zama tsab domin ji daga bakinta. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
Malama, mai sunanki?
Loba.
Ga ki mun ga jikinki duk da wani abu, menene ya faru?
Kishiya ta da ita mun yi haɗa mun gama, daga nan sai ta aza ruwan zahi suna tafasa, sai ta ce in hito mu ci abinci. Na hito na zaune muna cin abinci, na ci ɗaya na ci biyu, ga na uku sai ji gaba ta aza min tukunyar ruwan zahi saman kai gaba ɗaya. Ni tashi ina ihu ina gudu ina taya makwata, daga sai ta ɗauki icce kuma ta biyun da gudu. Shi an muhari.
Tun yaushe ta maki wannan abu?
Tun ran Juma'a.
Juma'a, Asabar, yau Lahadi.
Eh.
Kenan kwana 3 da yi ne.
Eh.
To bayan ina shi mai ɗakin ku yake?
Shi mijin mu ya zo ya ce ni ita don mu wace mu bar gida saboda wani zai kashe wani.
Yanzu shi kenan ita ma ta bar gidan?
Eh, ita ma ta bar gidan.
To shi ya kai ki asibiti haka ko kuma wa kai ki?
Can garin ya kai ni asibiti.
To da ya kai ki asibiti sai me ya kasance?
Da ya kai ni asibiti sai an ka sami an ka wanke an ka min allura, sai an ka sa min bandeji.
Shi ya ke asalin ina ce?
Ni asalin Gusau.
Ina kin kai aure?
Abuja.
Kaduna ko Abuja?
Abuja.
Abuja?
Eh.
To shi can wani aiki ya kai ko aikin ƙarfi ya kai?
Bai aikin komai sai da kaji.
Kaji ya ka saya?
Eh.
To shi ya kawo ki a nan Gusau wurin iyayenki ko kuma ya?
A'a, to da mun ka baro asibiti ya sa ni cikin mota ya kawo ni bakin Ako, sai ya tare min mota, sai na shiga motar Zuba, sai ya ce min wai ga 3,000 ina ta gida in yi magani.
To kina cikin wanga yanayi ya an kai kinka kawo kanki a cikin garin Gusau?
Haka na kawo kaina da hijabi ga jikina ga goyo.
Ina ɗan ɗan naki?
Ina can gidanmu.
Ɗan ɗan naki shekara ta nawa?
Shekara 1 da wata 7.
An yaye shi kenan ya?
A'a, mun taho jiya ƙauna innan mu ta yaye ta.
To ko akwai wani mataki da su iyayenki sun kai ne ɗauka ga ita wadda ta maki wanga wannan aika-aika?
Sun yi ne ɗaukar mataki don dai ba ta kusa gare mu.
To ya abin da ya shahi shi can gare shi?
Shi can gare shi bai ne ɗaukar mataki ba, da ce don da ta dai kowa a gidansu. Bakin haka nan ɗaya ce.
To me kin kamata ta maki haka?
Bakin dai muna kokowa ni da ita.
A'a, asali me ya kawo magana kokowa?
Asali yara. Ita tana da yarai biyu, ni ina da yaro guda. To sai yaron ta guda ya bigi yarinya ta, ita ko yarinya ta sai ta bigi yaron ta guda. To sai babbar ɗiyarta sai ta ce ta tashi ta bigi ta ɗiya. Sai ni ce da kika haka nan ita dan bata da mai shiga mata kika cewa a yi haka nan wanga ya bigi wanga nan. Sai ni ce ai gashi an yi ɗaya an yi biyu an yi uku. Doko da yaushe aka baki hanawa? Sai ta ce i daga yanzu idan ta yarinya ta bigi yarinya ta goye. Ita ta ce babbar ɗiyarta ta tsinke ta yarinya mari. Ni ko sun ce to idan an yi haka ni ko zan marin taki ɗiya. To daga ce haka nan a ya bige ta. Sai ta ce ai komai kai da Bahaushe bai da kunya bai da mutunci bai da hillanci. Ai ko can tana jira da ni, ni ko sun ce to tun kina jira da ni da ke ya muna haɗa ba ɗaya biyu, to sai ki to ni da ke idan mun ka goga jiki mun kai dambe don mai ɗauka girma ya ɗauka. Sai ta ce min to in taho in shiryo. Na shigo ɗaki na in sa wando in hita, sai ta isko na hakulkin ƙofar ɗaki na da icce ga hannu. Nan sarakuwan mu uwar mai gida mu sai tana riƙe tana kina Amina bari ba a yi haka. Sai ta ce ai ta hago mu ci ma gidan gayo duk mai mutuwa ya mutu, ko can tana da takaici na. Daga nan nan wasu mutane maƙotan mu suna nan. Sai sun ka zo sun ka cece mu, sai sun ka mana nasiha sun ka ce mun bari mun bari, mun ka ce to shikenan mun bari. Wannan ai ya riga ya faru kuma ya wuce. Daga nan kusan sallan mangariba. Daga nan ina zaune muna cin abinci. Na ci ɗaya na ci biyu na uku na ta in kai baka.
Sai ɗayan ta tashi tsaye na da ta ɗauka wani abu, sai ni ina zaune ban tashi ba. Daga sai ta cinje mi tukunya inda murhu gaba ɗaya, sai ta kihe min tukunya ga kai. Na tashi da kun ina daga jiran na ɗeba zai na yi jiwa, ina gudu zan na anguwa a cece ni. Daga sai ta ɗauki ice ta biyun da gudu. Ta ce tun da ban mutu ba sai ta ƙarasar da ni. Wannan ya wuce. Yau da sahe, ran Asabar da sahe, mai gidanmu ya gaya ma yaya ne can. To yaya ne ya kira mu ya mata nasiha wa an bani waya yana min magana. To sai ta ce ai ta ji na ce ma yayan mai gida na wai ni sai na yi ajalinta. To daga sai ta kuma ta ɗauko icce ta zo ƙofar ɗaki na, ta kuma ta buga min icce ga kai haka. Sai ni kuma na shiga cikin ɗaki, sai na kira mai gida mun ce taho ga ta kuma ta ɗauki icce ta buga min. Daga nan sai ya taho da gudu ya anshi icce daga hannunta. Tana gudu tana gudu bai cin mata ba, sai da ya ci mata ya riƙe ta. Ya ce misa kika buga mata icce tunda an yi jiya, ta ki buga mata icce yau ga kai? Ta ce ai tunda ban mutu ba sai ta ƙi da ƙarasar da ni.
Bayan ta maki wannan abin kuma ta sa ice tana bugu
Bacin ta sami wuta da ran Juma'a da daddare, wayewa Asabar da sahe ta ɗauko ice ta biyo ni ɗaki ta buga min ice.
lokacin kina cikin wannan yanayin?
Lokacin ina cikin wuta kwance da hijabi, ina cikin ɗaki kwance masa na shi mai gidan mu nan bai hita ba. Da ta buga min ita sai ni kururuwa, sai ni ce ya zo ya cece ni. Daga nan sai ya zo ya isko ta da ice dumu dumu ga hannunta. Daga nan sai ya anshe, tana gudu yana gudu. Daga nan ya kai ya kawo mota, sai ce to daga zuwa da ita kowane ya gidansu. Saboda yana gudun babbe nan da rana ni ina cikin ɗaki kwance ta zo ta iya ƙarasa ni. Kaji wurin an kai.
To ga ku yanzu a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke nan Gusau, jihar Zamfara, mu kuke so ta su maku? Ga ku a wannan ofishi yanzu, me kun ka zo yi?
Ni na zo ne a yi ƙararta.
Ok, kuna so a
A taimake ni.
mi a sunanki?
Sunana Hauwa Aliyu.
Ya kuke da wannan yarinyar?
Da mamarta da ni uwa ɗaya uba ɗaya.
Kenan ke ƙaunar mamata ce.
Eh.
Kun ga abin da an kama wannan baiwa Allah.
Ta iske ni jiya ƙarfe 11 na dare daga Abuja, mijinta ya turo ta ya ce ta je ta nemi magani sai ta warke ta dawo. Ba
Ganin cewa nan wurin ya zo wurinku ya aure ta, da ya turo muku ita.
Eh. Eh.
Shin ya zo shi ya zo ya kawo ta koko turo ta yi?
A ya dai turo ta ne da goyonta.
To da wacce irin kalar ɗawainiya ya turo ta?
Babu komai sai kuɗin mota da ya bata 3,000.
Daga Abuja zuwa naira 3,000.
Eh, hakan ya baka ta da shi.
To dama shi bai da ƙarfi ne ko kuma ku kun yi shi ƙarfi?
Ɗan kasuwa ne saboda yana sana'a kasuwancin kaji ya kai.
Ok, to masha Allah. To ya kun ka ji da ya muku haka?
Ba mu ji daɗi ba. Dan duk uwar da za ta iske yarta haka ba za ta ji daɗi ba.
To da kun ka zo nan wurin wannan hukuma, me kuke so a muku?
Mun ga hukuma mai kare haƙƙin ɗan adam ce kuma tana ɗawainiya da mutane, shi yasa kawai ni ce to mu zo nan ta taimaka mata, ta tallafa mata, ta shiga cikin al'amarin.
To masha Allah muna.
Masu sauraro, kamar da yadda muka sako muku bidiyon kuka ji irin aika-aikar da aka yi ma wannan baiwar Allah. Kamar yadda a cikin bidiyon ko kallar jikinta ko ta ina an riga da an mata jina-jina, kuma kun ji yadda ta bayyana akan cewa yunƙurin kashe ta aka yi. Kuma kazalika kuma masu sauraro da ko kalla wannan bidiyon kuna gani haka zalika da ko kalla jikin matar kun tabbatar da cewa tabbas wannan yunƙuri aka yi domin a ga bayarta. Duba da inda yadda aka babbaka mata jiki rankatakaf. Haka zalika masu sauraro kuma kun ji yadda aka tattauna akan cewa mijin nata ya turo ta gida ne domin a yi mata magani. Tabbas dai wannan lamarin akwai cakwakiya da kuma lauje cikin naɗi, kama dai daga irin kalaman da mijinta ya furta game da ita da kuma irin furucin da ita kishiyar nata ta yunƙurin kashe ta. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a ƙarƙashin wannan bidiyon a sashenmu na comment. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan wannan ɓata garin? Domin tabbas wannan ba ƙaramin illata wannan baiwar Allah ta yi ba, kuma tabbas wannan wani irin kishi ne za mu ce bayan an riga da an san cewa dai kishiya abokiyar zama ne, amma sai dai wasu matan kuma sun mai da kishiya fa kamar tamkar abokiyar gaba. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin hanyoyi kuke ganin ya dace abu domin ƙwato ma wannan baiwar Allah haƙƙinta? Kuma kazalika wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan wannan muguwar matar da ta mata wannan ɗanyen aikin, wanda hakan zai zama izina ga masu aikatawa?